Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Uwar Mijina, kashi na 42. Dariya suka sheke da ita tare kafin Zinatu ta miƙe tana faɗin, "Ke kuma ke asuwa gayya arna a idi. Jibi bakin kidan Allah," ta faɗa tana nuna ta kafin su ƙara tuntsirewa da dariya. Ashe kuwa ce ta waigo ta ce, "Ni a ubanki dan uwarki, tambaɗaɗɗiya mara kamun kai. Yau gwanda kowa da kowa wake, kowa banza. Ita kawar taki Allah ya rufa mata aure ya lulluɓe ta, kefa banda yawon ta zubar ba abin da kike yi. Kasuwa duka ta kulle, an rasa inda za a sai yawon bin gidajen ƙawaye ana neman kashe musu aure. Ki bari ki yi auren sai ki samu bakin magana." Ta faɗa tana wuci tare da riƙe ƙugu. Gana haka ya sa ya kura miƙewa da Zahira wacce abin da ke faruwa ya daskarar da ita. Ya kura ta ce ma Hajiya, "Hajiya, ku tashi mu tafi. Ke kuma Allah ya baki haƙuri, mun fita hakinki." Ta faɗa tana rungume Zahira a jikinta. Kama hanyar fita suka yi. Zinatu ta miƙe don maganar da ake ta faɗa mata. Ta ji ta har ƙawan zuciya ta tsalle ta sha gabanta tana faɗin, "Ke ku taka. Ku takar cikin gida, kallilin nan ki gani, na fi ƙarfinki da duka ma danginki. Ko da bariki na fito. Ki gani nan, ko da bariki na fito, bariki dole ta ganni ta banni. Na fi ki tashanci. Hanni zaki nuna wa karuwanci? Haihuwar Legas ce ni, girman Kaduna, ba ɗan ƙaramin iskanci na ba ne, yanzu ne miki dukan tsiya. Yo Allah na tuba, wani dare ne jemage bai gani ba. Yarinya ce yanda kuka kawo ta haka za ku zo ku ɗauke ta. Domin ƙawarta ce kaɗai take da alhakin mallakar Alhaji. Ita kaɗai. Bayan ita babu wacce ta isa. Ko wace ce ita kuwa. Ko da kan buzun malam take kwana tana tashi." Ta faɗa tana tunkuɗe Ashe. Aiko Ashe ta rufe hannunta bayan ta tsaya da ƙafarta, magana ta dinga jan hannun Ashe tana faɗin, "A'i, rabu da su dan Allah, ki wuce mu je." Amma ina, sai da Ashe ta ce, "A haye na nayi, ke barikin waje ce ko? Ni ko kilakin cikin gida ce, na san duk wani nau'i nau'in iskanci da tambadewa na rayuwar yau da kullum. Domin ni nan da kika gani ba abin da na bari. Domin ni da abin da mijina yi da ni lada za a rubuta mun. Wata kuwa fa sai ta fita ta nema, idan aka yi rashin sa'a ma bayan an gama da ita a lakaɗa mata na jaki. Kin ga ko ta nan na miki zarra. Yau da kike faɗin Alhaji, yau ai maganar banza kike. Alhaji ya gaji da zama da juya, shi ma yana buƙatar ganin wahalarsa a duniya. Ya auro jinin haihuwa, kuma insha Allah shekara mai zuwa sai mun zo sunan 'yan huɗu, ba ma 'yan biyu ba. Sai dai baƙin ciki ya kashe mutum, kuma da izinin Allah sharri sai ya koma kanku." Ta faɗa tana rarar tare da buga musu tsaki. Duk da magana na janta, Sajiya tuni suka yi waje don wannan kalaman na Ashe ya girma kunnuwansu. Uwani ce ta yi ƙasa ta saki buɗa tana faɗin, "Ba shakka mai laya ya kiyayi mai zamani." Ta faɗa tana musu dariya kan su fice. Cike da baƙin ciki Zinatu ta ce, "Wannan ɗin wata 'yar kaza kaza ce kuma. Kina jin magana da take yi?" Cikin zafi ya gana ta ce, "Na ji ta, ƙyale ta ƙawata. Duk za su gane ba su da wayo daga su amaryar da alhajin. Ni ce nan fa, billahi lazi wannan karan sai na yi abin da ban taɓa yi ba." Ta faɗa tana wani girgiza ƙafa. Koma Zinatu ta yi tana faɗin, "Sai mun tashi tsaye fa, dan na ga su ma da shirin su suka zo. Ki bar ni da su kawai, nasu shirin suka sani, ba su san na ya gana ba." Ta katse ta da kallo tana wani girgiza kai tare da cije baki. Har bedroom ɗinta kan gadonta na alfarma suka sauke ta. Nan da nan ya kura ta fara yi mata nasiha tare da nuna mata sai ta yi haƙuri, tunda ta ji ta gani kuma da idonta. Hajiya ma ta ƙara da nata, ashe ko karkacewa ce ta ce, "Ke, ɗago kanki ki kalle ni. Ba wata kalma haƙuri, ban amince ki zauna ki zama wata dosara ba. Gidan mijinta ne, ke ma gidan mijinki ne. In ta ce miki zo mu zauna, ki bi ta ku zauna. In ta ce miki ubanki, to ki ce mata sai dai ubanta, dan uba bai fi uba ba.
Ke wallahi in dai kika zauna wannan matar ta shiga hakinki, ni ba ƙanwar ubanki bace. Ki bari na ji labari kina mata kuka. Za ki ga aiki, ki ga yadda zan yi da ke. In za ki miƙe ki kama kanki, ki miƙe ki watsar da wannan sanyin naki. A to na je gaya miki. Kowa kallon Ashe yake yana dariya, ita ko ta sha kunu tana wani hura hanci. Ita ko Zaira banda kuka ba abin da take. To yau kuma inda Allah ya jefo ta kenan. An gama na uwar miji, an koma fargabar kishiya. Sun mata nasiha sosai kafin su yi mata sallama su wuce. Zahira ce ta riƙe ya kura tana kuka. Ita kanta ya kuran tausayin Zahira ne ya kama ta, riƙe ta lallashe ta suka fita. Suka yi mata sallama. Sallama suka yi da yawan Alhaji wanda su Little ke hannunsu suna ta ɗauka cike da sha'awa. Har bakin mota suka rako su, su ne musu godiya. Kibewa kawai ce a kan gadon tana kuka. Tana faɗin, "Ya Ma'azan, ka yafe min dan Allah." Haka take faɗa tana kuka kamar wata zautacciya. Sai da ta yi ishe ta sannan ta shiru tana zaune tana raba ido. Uwa nake ta sallama ita da wata suna ɗauke da yaran. Suna ɗauke da yaran. To amaryamu mai kuka, ga yara sun tashi suna buƙatar mama. Ta faɗa tana miƙa mata Little Ummi. Ɗan murmushi ta yi da kumburarrun idanuwanta kafin ta sa hannu ta karɓe su. Ta ɗora su a kan gadon tana faɗin, "Na gode fa." Dariya uwan ce tana faɗin, "A'a, yi makai ne amaryanmu." Ta faɗa kafin su yi mata sai da safe suka fice. Sai da suka fita ta miƙe ta warware lafayar da ke jikinta ta koma ta zauna. Ta ba su nono ɗaya bayan ɗaya. Sai da ta kammala ta miƙe ta isa wardrobe ɗin da ke ɗakin. Buɗewa ta yi ta ga kayanta a jere. Ga suna an jejjera komai har da na yaran. Overall ta ɗauko musu da kayan sanyi saboda ta ji garin da ɗan sanyi. Ta canza musu kaya. Ta kammala kenan ta ji ana kwankwasawa. Lokaci ɗaya ana shigowa da sallama. Ruɗewa ta yi ta wani baya kamar za ta faɗi saboda tsoro. Kafin ta faɗa bakin gadon tana janye da fayarta ta saka bisa a kanta. Jikinta na rawa. Yana tsaye yana kallon ta ita da yaran da ke kwance gefenta suna ciccilla kafa. Bakinsa ya ƙi rufuwa saboda murna. Dogon mutum ne, wankan tarwaɗa, bai da wata ƙiba, sai dai ta murjewa da hutu. A shekaru ba zai wuce 50 da wani abun ba. Fuskarsa babu muni ko kaɗan, yana da jikar zati. Da a cikin mayafinta ta ƙare mai kallo, nan ta tuna tabbas ta taɓa ganin shi sau ɗaya a gidansu. Ya zo wajen bana ɗinta. Cikin farin ciki ya taka ya isa kusa da ita bayan ya ajiye ledar da ke hannunsa a kan durowa. Ya zauna gefen inda yaran suke yana kallon su, kuma yana kallon Zaira wacce ta kudindine kanta cikin mayafi. Jikinta na rawa. Cikin muryarsa ta dattako ya ce, "Alhamdulillah, masha Allah," yake faɗa kafin ya saka hannu ya ɗauki madi yana faɗin, "Na gode ma Allah bisa ni'imar da ya min na samun zuƙeƙiyar mata ga 'ya'ya har guda biyu a lokaci ɗaya," ya faɗa yana kallon Zaira kafin ya ɗora da faɗin, "Ko ba haka ba ne amarsu ta ango?" Ta cikin mayafin Zaira ta ɓalla mai harara, ko magana ba ta mai ba. Bai damu ba illa ya ci gaba da wasa da siletin. Ya ɗau wannan ya ajiye, koma ya ɗau wancan. Duk tana kallon shi. Ta gagara ya fice ba ta waje, a takure take. Tana wannan maganar suka ji gana da ƙarfi tana kwala mai kira, "Alhaji," ta faɗa lokacin da ta faɗo ɗakin kai tsaye. Tsaye ta musu aka shi ko jikinsa na rawa ya miƙe yana faɗin, "Am dama yanzu zan fito." Harara ta balla mai kanta ce, "Yanzu zaka fito? Yanzu zaka fito? Daga baka minti 10 shine ka zo ka wani zauna? To maza ka wuce mu je tun kafin na saba maka," ta faɗa tana nuna mai hanyar fita. Jikinsa na rawa ya wuce yana wajen Zahira da ta sake tana ganin abun mamaki. Bata ma san sanda ta leko da kanta ta ce mayafin tana kallon su. Tana kallon su dukkanin su, imani ya kama ta. Ganin yadda jikin Alhaji ke rawa ke kya ce uwarsa ce. Zai fita ya ce, "Ga sako na a leda, ki duba kin ji, ki kulle ƙofa, sai da safe," ya faɗa yana ficewa. Da rara ya gana ta bishi kan tawaigo tana kallon Zahira.
Ta ce, "Kin ga sakamakon mai auren mijin ya gana ko? Wannan sharar fage ne yarinya, mu je zuwa." Tana faɗar haka ta daka mata tsaki ta fice tare da banko mata ƙofa. Kama baki Zahira ta yi tana mamaki kafin ta miƙe ta je ta sanya wa ƙofar makulli. Tana faɗin, "Allah ya raka taki gona." Ta faɗa tana riƙe baki kafin ta ƙara da cewa, "Yo Allah na tuba, banda kaddara ai ni ban yi kama da kalar wacce za ta auri mijinki ba. Inda kin ga mijina wallahi sai kin raina kanki." Ta faɗa tana share ƙwallon da ta zubo mata. Kira kayanta ce ta faɗa ban ɗaki. Lokaci ɗaya abin da ya gana da Alhaji suka yi ya shiga bata dariya ma. Su ko Sadiya suna komawa suka ga babu Ummi babu Usha. Ba su wani tsaya tambayar ba ba suka samu abun hawa suka yi sallama da su magana da sa ake suka wuce. Ana jajanta ma Zahira ganin yadda duka auren nata biyu ba ta yi sa'a ba. Ko da suka koma gida kowa ya kwanta, Usha ta niyyar bacci, Shirin kuma ya shiga da babba cikin ɗaki suna ciki suna hirar duniya. Suka shiga suna musu sanin da gida. Suna shaida musu sun dawo. Ya kura ce ta koma ta rufe gida ta sanyi. Kafin ta koma ita da Hajiya suka ɗaura alwala suka shiga ɗaki. Nan suka ga Ummi kwance a kan gado. Ya kura ce ta yi ɗib alamun tana bacci. Hajiya ce ta ce, "O ma har ta yi bacci ma." Ya kura ta ce, "Dole mun fa daɗe a gidan na Hajiya. Jaraban matan nan ya ɗauke mu lokaci." Hajiya ta karɓa da cewa, "Ke dai bari, ba wacce nake tausayi ma irin Zahira da 'yan 'ya'yanta, dan kin ga ita ba mai hayaniya ba ce." Haka suka yi ta jajanta ma Zahira kafin sakura su ta da gafarar sallah. Ko da suka yi dar bayan ya kura ta shimfiɗa musu katifa a ƙasa ta musu shimfiɗa. Ita da Hajiya suna magana suka dasa maganar suka dasa suna mamakin jaraba irin ta ya gana. Ummi na jin su tai kamar ta yi bacci amma idan ta biyu. Tuna hawaye suka gama wanke mata fuska, kuka na neman ƙwace mata. Ta saurin rufe bakinta kada Sadiya su ji. Bakin cikinta ɗaya yanda jikokinta za su rayu a wani gidan. Ga yanda Sadiya ke zancen uwar gidan ta Zahira ba ta da mutunci ko kaɗan. Takaicinta ɗaya ko me ya faru da su ita ce sila. Da ba ta raba uwarsu da ubansu ba da yanzu suna tare da iyayensu da ita. Amma son zuciya da ruɗin shedan sun kai ta sun baro ta. Kuka take yi da hawaye tana sharewa. A Sudan kuwa babu shakka Ma'azan ya samu kwanciyar hankali matuƙa domin Muhammad yana ɗebe musu kewa matuƙa. Ya fita da shi ya zagaya da shi wurare har ta ma'aikatan sai da ya kai shi. Tsakanin shi ko da Lubna gaisuwa ce kawai. Bayan nan baya sakar mata fuska sosai duk da ita ɗin kullum burin ta ya dinga kula ta. Ko magana yake ta dinga saka baki kenan tana zaƙewa. Kuma a yawancin lokutan ya sha kama ta tana kallon sa. Kuma ko da ya kalle ta ba ta kau da kai sai dai ta tsare shi da ido. Ba ko kiftawa. Sai dai shi ya kau da kai sai dai ta yi murmushi tana kaɗa kai. Ko a jikinta. Shi ko Ma'azan yana lura da ita tsaf. Ko ranar yana daga sama ya ga zuwan da ta sulta wajenta amma sai mai wulakanci. Har Muhammad da suke tare bayan sun dawo cikin gidan ya shiga yi mata faɗa kan wulaƙancin da take mara ta sultan ɗin. Turo baki ta tana faɗin ita ba ta son shi, tana da wanda take so. Ta faɗa tare tana kallon Ma'azan wanda ya kamar bai ji ta ba. Kuma da gayya ta faɗa domin ta riga da ta gama sanin ta faɗa soyayya shi. Don kullum da tunanin shi take kwana take tashi ga tsananin tausayin sa da take ji. In ba ta gan shi ba ba ta da sukuni ko asibiti ta je da sauri take dawowa. Idan ba ta gan shi a falo ba za ta bi shi har ɗakin Muhammad tana gaishe shi. Haka zai amsa mata kana rankada amma daga nan ba zai ƙara sakan mata fuska ba. Duk felegenta kuwa sai dai ta ƙara gaba. Abi kuwa yana ta shirin zuwa Najeriya sai da ya kammala shirinsa tsaf sannan yake gaya Ma'azan ya ce ya ba shi full address ɗin gidansu. Kuma ya ce ya yi zamansa a nan ko ya je ba zai gaya Ummi ya gan shi ba sai idan ya je ya da sai su koma tare. Ma'azan ya ji daɗin haka kuma ya na'am nan da nan ya rubuta ma Abi full address ɗin.
A takarda ya bashi. Dama baya son koma gida a yanzu, saboda baya so ya koma ya ga hirarsa ta aure, domin zuciyarsa ba za ta iya ɗauka ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.